Musulmi, kutubanmu yau tana magana akan wajabcin tawakkuli ga Allah kuma da wajabcin riƙon sababi. Tawakkuli ga Allah baya hana riƙon sababi, kuma riƙon sababi baya kore tawakkuli. Waɗannan guda biyu suna tafiya ne tare, ka riƙi sababi ka dogara ga Allah. Allah ya hori annabi da yin shawara, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ita shawara riƙon sababi ce, ka yi shawara ga duk al'amarin da ba a aiko maka da wahayi ba, to ka yi shawara da sahabbanka. Amma idan ka yanke cewa ga abin da za ka gudanar, to ka dogara ga Allah ba akan shawarar ba. To kowane al'amari haka yake, ka bi shari'a, abin da aka ce ka yi ka yi, amma ka dogara ga Allah, shi ka ba da nasara. Wa man nasaru illa min indillah. Allah ya hori annabi sallallahu alaihi ya hori sahabban shi da musulmin duniya baki ɗai, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce wato ku yi makafirai tanadi, ku yi musu tanadi, ku riƙan musu tanadi. Wa ka halaka kafirai, wa ka kashe su, wa ka ba da nasara akan su, shine Allah. Amma sai Allah ya ce to ku yi tanadi gare su, duk abin da kuka samu dama to ku tanada. Min quwwa, na ƙarfi, daɗa ƙarfi ko ta wace ɓangare ce, kowane ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mahi girman kowa ɗin nan, ala innal quwwata arramyu. Abinda a ƙarfi babba shine harbi. Harbi da me ake harbi? A da me ake harbi? An hurce lokacin kibiya yanzu. Ala innal quwwata arramyu min quwwatin wa min ribatil khayli. Ku yi tanada musu ƙarfi, shine abubuwan harbi na wancan lokaci da na zamani waɗanda ake amfani da su yanzu. Wa min ribatil khayli, da kuma ɗaure dawaki na yaƙi. Ku samu kayan yaƙi na hawa, jiragen sama, motocin yaƙi da sauransu, duk ku tanada. Duk abin da kuka samu dama ku tanada makafirai. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Amma mi Allah ya ce ku za ku yi nasara a kansu ko ba ku za ku yi nasara ba? Wa man nasaru illa min indillah. In kun yi abin da aka ce ku yi, to ku dogara ga Allah, amma ba wai ku saki baki ba ku yi zaune haka nan. Allah shi ka ba ku nasara a kansu, an san da wannan. Shi ka ba da nasara a kansu, amma kuma ga abin da ya ce ku yi, kuma ku yi aiki. Ku yi aiki, ku dogara ga Allah. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinki tsakkuwa ranar yaƙin Hunain, ya jimka ya watsa ta shiga duk cikin idanun kafirai, duk wani kafiri sai da ta kai ga idanun shi. Kaga annabi shi yayi jifat da tsakkuwar shi tana tasbihi ga hannu ne ya watsa, ta samu idanun kafirai suka rigigije suka makabce kamar an sanya musu ciyagas. Sai mu'minai sun kabe su suna ta kakkashewa. Bayan raunin da mu'minai suka samu, amma daga baya kuma sai nasara ta zo. Kaga wannan Allah sai ya jingina aikin ga annabi na farko, wa ma ramaita, ba kai kai ya harbin ba, ba kai kai jifa ba. Kaga annabi ya yi jifa kenan. Iz ramaita, sadda kai jifan nan ba kai kai yi ta ba, walakin Allah harama, Allah shi yayi jifan. To kaga akwai aikin da Allah yayi, akwai wanda annabi yayi. Don da Allah ya ce iz ramaita, sadda kai jifa, kaga annabi yayi kenan. Wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, ma'ana ba kai ka sadar da Wannan tsakkuwar ba ta kai ga idanun mushrikai ba, Allah ya sadar da ita da idanunsu. Kai kayi naka aiki wanda aka ce kai, shi ko Allah ya nashi wanda ya kai. To kullum kai kai naka, ka bar Allah ya nashi. Shiriwa ga hannun Allah take. Mai wa'azi yayi wa'azi, ya bar Allah yayi nashi aiki. Duk da kai wa'azi ba ka iya shiryar da kowa, sai dai Allah ya shiryar. Amma yi naka da aka ce ka yi, kuma gakkasa kowane kauɗi, gakkasa kowane hurci wuri, gakkasa ta'addanci. Yi yadda an ka ce ka yi, ka bar Allah ya nashi aiki. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi sababi. Riƙon sababi baya kore tawakkuli, kuma tawakkuli bai hana riƙon sababi. Mumini yana itiƙadi yanke cewa babu ciwon wani bai kai ga wani. La adwa, mumini yana da itiƙadin wannan. Duk mumini inda yake zai yarda da ciwon wani bai kai ga wani. Ba a ɗaukar ciwo. Rashin lafiyoyi duka da warkewa duka hannun wa suke? Suna hannun Allah. Amma ciwo bai tasiri da kai ne ya tashi daga wani ya kai ga wani. Amma kuma mi a aikin da aka ce mumini ya yi, duk da wannan kuma wancan ta babin aƙida ne, ka yarda da babu ciwon, ba wanda ka ɗauka ciwon wani, ciwon wani bai kai ga wani da kai ne. Wannan ga babin aƙida dole ka ƙudurci haka. To amma kuma kai aikin da aka ce ka yi, mumini yana gudu daga mai kuturta kamar yadda yake gudu daga zaki ya cije shi. In kuka dubi abubuwan sai ku ga cewa kenan dai kamar akwai kabra tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, kuma ba kabra tsakaninsu. Lalle babu ciyo ya kai ga wani, kuma lalle ne ka yi gudu daga mai ciwon kuturta kamar yadda kake gudun zaki. To misa Annabi ya ce kai gudu? Wannan ta babin aiki kenan, riƙon sababi na. Yi gudu daga mai kuturta kamar yadda kake gudun zaki ya cije ka. Amma kuma ka ƙudurce cewa lalle kuturtan nan tashi ba yadda za a yi ta kai gare ka, sai in Allah ya ƙaddaro ta kai gare ka. Wata rana Annabi ya irin wannan magana, sai wani ba ƙauye ya ce, to ya mun ga manzo Allah akan zo da raƙumma ga su lafiya lau cikin yashi kamar bareyi, lafiya lau sumul sumul, amma a zo da raƙumi guda mai ƙazwa duk sai ya sa musu ƙazwa. Sai Annabi ya ce, faman a'adal awwala. To shi wancan na farkon wanda ya shiga cikinsu ya sa musu ƙazwa, in shi ya sa, to shi kowa ya samai. In ka ce wani raƙumi ya samai, to shi ko wani raƙumin wasa mai. Dole dai sai ka yawon da kake ka koma ga cewa Allah ya samu na farkon. To Allahn da ya samu na farko shi ka samu waɗannan in har ya shaye su. Allahn da ya samu wani kuturta, in kuturta shi ta shahe ka, to shi ya sama, ba kuturta shi ta shafe ka ba. Amma kuma ba daidai ba ne, bai cikin karantarwa Annabi ka ɗora rungume meniya da kuturu sanin cewa kuturta shi ba ta kai gare ka. A'a, ga itikadi kaga itikadi haka na, amma ga aiki ba ce ka yi ba. A ce ga mace tana da ciwon kanjamau, ka ni tawakkuli ga rambaren aure da komi ba yi. Eh, ka kudurta cewa ciwon ta bai kai gare ka, amma kuma ka yi gudu daga gare ta. Saboda mi? Saboda Annabi ya ce ka yi gudun mai kuturta kamar yadda kake gudun zaki. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan, amma ka ɗauka cewa lalle lalle wannan ciwon ba zai kai gare ka ba sai Allah da kai ne, ba zai kai gare ka ba sai Allah ya kaddaro. Wajibinka ne kai wannan. Ka dogara ga Allah, ka riƙi sababi. In aka ce kai hanyar gundumi yanzu ba ta biyuwa, lokacin da ba ta biyuwa, bai cikin ainihin tawakkuli ka ce ni bi zan yi, ko mi za a yi sai a yi. Nan zambi yana yiwa ka bi ɗin ka yi ta lahiya lau, amma kuma ka saki shari'a. Ka bi hanyar da kake sa ran a yi ta lafiya lau, wadda ba ta da matsala. Wadda ba ta da matsalar ma yana yiwa a samu matsalar. To amma kai kayi naka aiki, don baka bi inda kaka sa ran a samu matsalar ba.
In ka bi inda aka sa ran a samu matsala, ko ka fita lahiya lau, ka saba ma shari'a, saboda haka kana da laifi. In ka auri mai ciwon kuturta, ko baka samu kuturta ba, kana da laifi, saboda Annabi ya ce kai gudu. Ka samu laifi, ka saki shari'a. Saboda haka riƙon sababi dai wajibi ne, kuma dogara ga Allah wajibi ne, tawakkuli wajibi, al-akhdhu bil asbabi wajib. Duk wajibai ne guda biyu, ko wanda za a yi, ba wanda ake bari. A cikin itikadi ba makawa mutum yayi kudurta cewa rashin lahiya bai kai ga wani ga kai ne, bai tashi ya ciranta zuwa ga wani. Amma ga babin aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, firra min al-majzumi kama tafirru min al-asadi, ko firaraka min al-asadi. Yi gudu daga mai kuturta kamar gudun da kake mazaki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba a sa mara lahiya cikin masu lafiya. Ba a sa mara lafiya cikin masu lafiya. Kana da kaji sai ka sau mara lafiya, ga kasa cikinsu. Kana da dabbobi kana kiyo, ka sau mara lafiya ka aje ta gehe, ga kasa ta cikinsu. Duk wata rashin lahiya da aka ganin takan ciranta zuwa ga wani, amma da ƙaddarwa Allah, to kai ga ka yadda ka sa ciki, ga ka sa su. Eh? Gakka sa mara lahiya ga shiga cikin masu lafiya. Kuma wanda Allah wanda to wannan kenan, ga a sa mara lahiya cikin masu lafiya. Ga a sa mara lafiya cikin masu lafiya. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. To misali, samun amfanin gona abu ne wanda yake abin ƙaddarowa da izinin Allah. Allah shi ka sa a samu amfanin gona. In ka shibka itace, itacen ka su yaya. In ka shibka kayan gona su yi kyau. Wa ke ƙaddarowa nan? Allah ke ƙaddarowa ka samu amfanin gona. Amma kuma duk da haka dole ka kiyaye shibkar da ka yi. A lokacin shibka ka yi shibka, sannan ka kula da ita wajen nomanta da gyaranta da sanya mata taki da sauransu. Saura kuma ka zura ma Allah ido, in Allah ya ga dama sai shi baka amfanin gonar. In Allah ya ga dama ka yi abin da aka ce ka yi, to sai Allah ya baka amfanin gona. In Allah ya ga dama. Duk kana iya waɗanda abubuwa, in Allah bai ga dama ka tashi ka taɓi haka nan, ka tashi haka nan. Tana yiwa sai ta kai Allah ya turi tsuntsaye ɗaya rana su canye. Ko sai sun kai, sun tashi, sun tashi, sun yi kanu, sai a ɗauke ruwa, fari, ko mi ya bushe, ko a aiko ta tsutsa, ko makamancin wannan. To amma dai kai in ka yi abin da an ka ce ka yi, ka yi shibka lokacin shibka. Eh? Eh? Iza anta lam tazra wa absarta hasidan nadimta ala tafarid fi zaman al-hasad, fi zaman al-zar'i. In baka yi shibka ba, sai ka cinka wani ga can yana girbi, lokacin girbi yayi, za ka yi da na sani akan mi? Za ka yi da na sani akan rashin shibka da baka yi ba a lokacin da ake shibkawa. Eh? To ka yi shibka lokacin shibka, ka gyara duk abin da aka ce ka yi, ka yi duk abin da aka so ka yi, to ka yi. Amma kuma gakka ɗauka yin wannan shi zai sa ka samu amfanin gona. Gakka ɗauki haka nan, gakka dogara ga wannan. Abinda in ɗan kasuwa kake, abinda aka sa ran a saye a samu riba, ka je ka saye, kuma ka kai inda kaka sa ran ka samu riba. Amma kuma ba shi zai sa ka samu ba. In Allah ya ga dama ya baka nasara ka saida kuma ka samu riba. In Allah bai ga dama ba, sai ya sa ka kai hasara. In Allah bai ga dama ba, haka rasa uwar dukiyar gaba ɗaya. Amma dai ka bi shari'a, shi kenan abinda ake buƙata gare ka kenan. To wanda ke bayan ka kula da ita, ka gyara, ka yi duk abin da aka yi, to in Allah ya ga dama sai ya ainihin baka amfanin gona. Wannan abubuwa rayuwar Annabi ita take fassara muna haka. Rayuwar Annabi da sahabbai ne.
Fassara ce ga wannan fahimta mai kyau. Fassara ce gababen kaddara da wajibcin riƙon sabubba. Wanda ya yi suka ga sabubba, to ya soki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya soki sababi ya soki sunnar Annabi. Eh? In ka soki sababi, to sunnar Annabi ka soka. Ai kana so Allah ya baka ɗa, kana samun ɗa, in Allah ya ga dama sai ya baka ɗa duk inda zai jeho maka shi, in Allah ya ga dama yana yi. Amma kuma abin da as-sababi shine kai aure, shine sababin samun ɗa ko? Amma ba za ka yi zaune ba ka aure ka ce kuma Allah ya baka ɗa ba. Na Allah ya baka kuɗi, baka zaune, baka komi, Allah ba mu kuɗi. Inna sama'a la tumtiru zahaban, sama za ta yi ma ruwan zinariya? Ai ba za ta yi ba. In riƙe sababi ka dogara ga Allah, ka kuma roƙi Allah ya yi ma, riƙe sababi, bi hanyar nema ka nemi Allah ya maka. Don yohintar da sababba yana cikin suka ga shari'a. Wanda ya suka ga wato wanda ya suka ga tawakkuli, to ya yi suka ga imani. Suka tawakkuli suka imani na, suka riƙon sababi shi kuma suka ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna tawakkuli shine halin Annabi, shi ko riƙon sababi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi, Annabi ya riƙe sababba wuri da dama. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi yahi kowa tawakkuli duniya. Duk mai tawakkuli bai kai ga Annabi tawakkuli ba. To amma ka dubi rayuwar Annabi, Annabi ya riƙe sababba ko bai riƙa ba? Ya yi yaƙi ranar Uhud da riga ta sulke guda biyu. Ya sa sulke ya yaƙi ranar Uhud. Misa Annabi ya sa sulke? Al'akhdhu bil asbab, riƙon sababi ne. Ya sa sulke wanda ke maganin makami ya kai gare shi. Riƙon sababi ne. Sannan duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin tahiya ba face ya riƙi guzuri. In zai yi tahiya sai ya nemi guzuri. Kuma ya san Allah ke azurtawa. Ya san ya tahi hannu biyu, ai Allah shi ke azurta mutum duk inda yake. To amma sai Annabi ya riƙe guzuri in zai yi tafiya. Kaga wannan riƙon sababi ne. Sai ya riƙe guzuri tare da shi, ya hau abin hawa, eh? Ya riƙe kowane irin sababi na kariya kai. Ran da Annabi ya yi hijira, duk sababin da ake riko na kariya Annabi ya riƙe shi. Ran da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Misali abu na farko, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Aliyu ya kwanta a cikin gida na yi. Mushrikai suna kallo cewa kila Annabi na nan cikin gidan, Aliyu an nan kwance cikin gidan. Har Annabi ya san ce yadda ya ta ba su sani ba. Wannan rikon sababi ne. Sannan Annabi da ya hita, ga al'ada mutumin da ya hita daga Makka yana son Madina, wani ɓangare yake bi? In mutum ya hita da Makka zuwa Madina, ina yake bi? Kaga zai bi ta arewa, zai bi, zai yi arewa. Misali, in mutum ya fita daga Makka zai na Madina, zai bi arewa yake bi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hita daga Makka zai na Madina, sai ya dubi kudu, ya zo har ya shiga cikin kogon Hira. Kun ga wannan ɓadda sau ne Annabi ya yi ma mushrikai, riƙon sababi ne ai. Ya tashi zai na Madina, maimakon ya huskanci ɓangaren da Madina take, sai ya huskanci wani ɓangare wanda ba can Madina take ba. Ya zo ya shiga cikin kogo ya zauna har ya yi kwanuka cikin kogon. Me yasa ya ɓoye cikin kogon? Don riƙon sababi ne. A yi biɗa, a yi biɗa, sai an gaji da biɗa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafe shi. Eh? Saboda Annabi abin da yake tunane, masu hita biɗa ta yi Za su huskanci wato ɓangaren arewa za su huskanta. Saboda haka shi ko sai ya huskanci ɓangaren kudu. An gane ko? Ya huskanci ɓangaren kudu saboda sun san in yayi hijira dai Madina zai ra. Madina ko ina aka yi? Arewa aka yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wajen kudu. Saboda mi? Saboda tunanin in za su yi biɗate ba wajen za su yi biɗa shi ba. Mina na wannan al'akhdhu bil asbabi ne, riƙon sababi ne. Riƙon sababi. Ku dubi wannan sabubba, akwai sabubba da yawa da Annabi ya riƙa na kariya lokacin tahiya, lokacin hijirar shi. Sannan ya zo ya ɓoye cikin kogon Hira, ya tanadi guzuri, an ka tanadi raƙuma biyu da shi da Abubakar Siddiq wadda suka hawa. Sannan Annabi ya yi jinga da jagora, wani mushriki na jagora, masanin ƙasa, masanin lunguna, masanin ɓangarorin ƙasa, ya yi jinga da shi ya hitar da su zuwa ga Madina. Mushriki na yi jinga da shi saboda ya san ɓangarori ko ina, falke ne, masanin hanya. Duk dai wannan riƙon sababi ne. Kai sai in ce maka Annabi bai bar wani sababi ba daga cikin sababban kariya face Annabi ya riƙe su. Gashi ko shine shugaban sayyidul mutawakkilin. Duk wani mai tawakkuli Annabi shi ya shugaban shi. In dai tawakkuli na zakai na shari'a, to Annabi na gaba. Annabi ya fi kowa tawakkuli. Saboda haka tawakkuli ga Allah ba ya kore mutum ya riƙi sababi, kuma riƙon sababi ba ya hana zamanka mai tawakkuli. Riƙon sababi, wato tawakkuli bai wajibta mana mu bar riƙon sababba kawai mu zauna hannu sake. Dama abin da nake so in ɗan kira ku zuwa gare shi, ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahama, yana cewa al-iltifatu ila al-asbabi shirkun fit tauhidi. Waiwayawa zuwa ga sabubba shirka ne a cikin tauhidi. Ma'ana ka dogara ga sabubban, ka waiwaya zuwa ga sababi ta hanyar dogaro ga sababin, to shirka ne. Sai ka koma kamar Fir'auna, kamar Ƙaruna, inna ma utituhu ala ilmin indi. An ba shi dukiya, ya samu dukiya, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Kaga daga ga sababin shi ya dogara, shi bai ɗauka Allah ya bashi ba. Inna ma utituhu ala ilmin indi. To sababin da yasa ka samu abu, ka dogara akan shi. Idan mai kamfani ya ɗauke ka aiki, aka ɗauke ka aiki, sai ka samu wadata, ka samu kuɗi sosai, ina ya kamata ka in za ka waiwaya, ga wa za ka waiwayawa? Allah, ba mai kamfanin da ya ɗauke ka ka samu kuɗi ba. Ai shi mai kamfanin, in Allah bai so ya ɗauke ka ba, bai ɗauka ka. Kuma ko ya ɗauke ka, in Allah bai so ka samu kuɗin ba, ba ka samu. Ka samu aikin gwamnati, ka samu kuɗi, ga ka dogara ga wannan aikin ko wanda ya ɗauke ka aikin ko makamancin haka. Ka dogara ga wa? Sai ka dogara ga Allah. Kawai mutum ya ɗauki wasu irin kuɗi, mutum kawai ya same ka, ya ɗauko biliyan 1 ya baka. Eh? Kaga za ka shura ƙafa wajen wadata ko? To amma ga ka waiwaya zuwa gare shi, Allah ya baka. Eh? Shi sababi ne kawai. Allah ya biyo da wannan abin ta hannun shi don ya samu lada in abin lada ne. Shi sababi ne. In Allah, inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ai sai Allah ya ga dama, kowa ka son ya baka, sai Allah ya ga dama ya baka. Don Allah shi a tsakanin mutum da zuciyar shi. Allah, zukatan mutane gaba ɗaya suna tsakanin yatsu biyu na Allah. Yana juyar da su yadda ya ga dama. Yana juyar da soyayya yanzu ta koma ƙiyayya, yana juyar da ƙiyayya ta koma soyayya yanzu yanzu. Maƙi ya koma masoyi yanzu yanzu, masoyi ya koma maƙi. Saboda abin hannun Allah ne yake. Don haka komi ka gani an yi maka, to mai da abin ga Allah. Gakka waiwaya zuwa ga sababin. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce waiwayawa zuwa ga sababba ta hanyar dogara ga sababba to shirka ne ga tauhidi. Sannan shaye sababba gaba ɗai, cewa babu wani sababi, wannan shi ko rage hankali na.
Hauka ɗaya ka sa ka ce babu sababi, ka hita batun sababi, wannan hauka ce, ba hankali na ba. Eh? Kau da kai daga sababa gaba ɗai, wannan yana cikin suka ga shari'a, ka soki shari'a ke. Komi Allah ya sanya mishi sababi, amma kuma sababin ba a dogaro gare shi, ga Allah ake dogara. Abin da nake so in ce muku, lokaci ne na kowa ya tanadi makamin da zai riƙewa. Alhamdulillahi, mun ga Allah ya raba da sauƙin matsalolin tsaro. Wurare da yawa inda hankali bai kwance, yanzu hankali ya fara kwantawa. Saboda wuraren da a wuraren tashin hankalin nan, mu dai nan da kuma wasu wurare da yawa, in ka tambaya za a ce yanzu alhamdulillahi abu ya yi dama. Muna roƙon Allah, Allah ya bi muna daman nan, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Waɗanda a tsaye ga waɗannan ayyuka su kwantar da hankalin bayan Allah, su kwantar da hankalin jama'a, tun da bisa ga jami'an tsaronmu har bisa ga gwamnati, muna roƙon Allah ya sakanka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu nasara a cikin wannan al'amari mai girma. Sannan hanyoyin da aka biyo na talakawa su samu sauƙi, wannan aikin Allah ne. Muna roƙon Allah, duk wanda ya sa hannu ne ga talaka ya ji sauƙi ga wannan tsadar rayuwa, muna roƙonka Allah ka sanya mishi sauƙi. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya riƙi wani abu na jagorancin al'umma ya tausaya musu, Allah ka tausaya mishi. Don haka muna roƙonka Allah, jagororin ga waɗanda ka tausaya ma al'umma, Allah ka ƙara sa su su tausaya ma al'umma, kuma kai Allah ka tausaya masu. Kuma Allah ka kama hannunsu, ka hana su yin wada suka so, ka aza su ga yin wada kaka so, yadda talakawa za su samu sauƙi. Allah, muna roƙonka, 'yan ta'adda ɗin nan waɗanda sun ka tuba suka bari, Allah ya sa tubansu ya zanna ƙwarai. Waɗanda kuma ba su tuba ba, Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka turmuje su. Allah ka saukar da bala'i a kansu. Allah ka saukar da musiba a kansu da fitina. Ku kuma ku yi ƙoƙari kowa ya tanadi bindiga ta harbi. Da aka kinaya a ce ku riƙe abin nan, hitila hannu. Yanzu bindiga muka ce ku saye. Kowa ya sai bindiga. Na ce in gidanka za ka sai suwa, ka sai suwa, ka sai bindiga. Saboda kariya, ka kare kanka, ka kare addininka. Wannan wajibi ne, kariyar rai da kariyar addini da kariyar iyali, wannan wajibi ne. Annabi ya ce duk wanda aka kashe wajen kariyar addinin shi ya shahada, wanda aka kashe kariyar iyalin shi ya shahada, wanda aka kashe kariyar dukiyar shi ya shahada. Don haka ba a ce ka zauna hannu sake ba, a zo a kawai a zo a harbe ka, ba a ce ka yi wannan ba. Saboda haka ka samu bindiga ka saye, ka riƙe, kuma ka koyi harbin, ka koya yadda aka saitin harbi, ka koya yadda za ka ɗaɗe ɗan ta'adda, ka sakan mai wuta, ba shi wuta ɗan nema. Rayuwa guda ta, yadda rayuwa kake da rayuwa haka yake da rayuwa, kuma duk bindiga bindiga da kowa tana kashewa. Don haka bindiga tana kashe kowa, don haka ka tanadi abin da suka kashe mutane da shi, kuma ku tanade shi. Amma ba a ce ku je ku yi ta'addanci ba. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد Abin da nan mance in faɗa maku cewa su shugabanni su bar kowa ya riƙa bindiga. In an ka samu zama lafiya, bindiga kowa a amsa. Da an samu zama lafiya, kowa a amsa bindiga shi. Gwamnati ta kai bindigar ta aje a wajen jami'an tsaro in an tabbata an samu zama lafiya. Don in ana kare matsayinka, mi ai ruwanka da riƙon bindiga inda ana in gwamnati na aikin da. Saboda haka in ba ayi ne aka cewa kowa ya riƙa. To amma in an ka samu zama lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, to babu laihi a ce kowa ya kawo makamin shi, sai a aje don a zauna lafiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الأخذ بالأسباب لا ينافي التوكل، والتوكل على الله لا يمنع الأخذ بالأسباب. والمؤمن يعتقد اعتقادا جازما أنه لا عدوى، وأن أمر المرض والشفاء كله من عند الله، وأنه لا عدوى مؤثرة بذاتها، ومع ذلك يفر من المجزوم فراره من الأسد. في الاعتقاد لا بد أن يعتقد أن الأمراض لا تتعدى بنفسها. وأما في باب العمل قال النبي صلى الله عليه وسلم: فر من المجزوم كما تفر من الأسد. أخرجه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يورد ممرض على مصح. وإنبات الثمر مقدر بإذن الله، ومع ذلك لا بد من رعاية الزرع والاهتمام به وفعل ما يصلحه حتى يثمر إن شاء الله، أخذا بالأسباب. وحياة النبي صلى الله عليه وسلم وحياة أصحابه إنما هي ترجمة عملية لهذا الفهم الرائق الراقي الصحيح في باب القدر، في وجوب الأخذ بالأسباب ووجوب الدخول في العمل. إخوة الإسلام، من طعن في الأسباب فقد طعن في السنة، ومن طعن في التوكل فقد طعن في الإيمان. فالتوكل حال النبي صلى الله عليه وسلم، والدخول في الأسباب سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فمن عمل على حاله فلا يتركن سنته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم الخلق توكلا على الله، ومع ذلك قاتل يوم أحد بدرعيه، ومع ذلك ما سافر إلا حمل الزاد معه وركب على الراحلة وأخذ بكل أسباب الحيطة يوم الهجرة. فالمتجه إلى المدينة إن كان في مكة لا بد أن يتجه شمالا، لكن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ جنوبا، لأن الباحثين عنه وعن صاحبه سيتجهون شمالا، فاتجه جنوبا. انظر إلى أسباب الحيطة، واختبأ في الغار وأعد الزاد وأعد راحلتين واستأجر الدليل المشرك إلى آخر هذه الأسباب، فلم يترك النبي صلى الله عليه وسلم سببا من الأسباب إلا أخذ به، وهو سيد المتوكلين على الله. فالتوكل على الله لا ينافيه أن نأخذ بالأسباب، فالتوكل على الله تعالى لا ينافيه أن نأخذ بالأسباب، بل إن الدخول في الأسباب من التوكل، وإنه لا يوجب البتة أن نترك الأسباب، بل يوجب على المسلم أن يجتهد وأن يجد وأن يأخذ بالأسباب. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الالتفات إلى الأسباب شرك في التوحيد، ومحو الأسباب أن تكون أسبابا نقص في العقل، والإعراض عن الأسباب بالكلية قدح في الشرع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.